Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mai sauraro na, da fatan za ka gyara zama domin ka sha labari daga bakin tsohon dogarin marigayi Sani Abacha, wanda aka fi sani da Manjo Hamza Almustapha mai ritaya, wanda dai ya faɗi wani sakamakon bincikensa. Shin kana sane cewa kaf Afirka babu ƙasar da tafi ƙasar Najeriya tarin arzikin gas da man fetur da wasu abun ma da baka sani ba? Akwai wani bincike da Mejo Hamza Almustapha ya fita wasu ƙasashen duniya domin gabatarwa a kan Najeriya, duba da cewa bai kamata ya karɓi ragamar ƙasar nan ba tare da kammala wasu binciken ba, wanda wannan binciken ya ƙara tsorata shi, wanda ya kamanta arzikin Najeriya wato dai tamkar wani kogi ne wanda ake sa cokali ake kamfata, wanda ya ce har duniya ta naɗe arzikin ma wani ba za a gano inda yake ba, domin bincike ya nuna tarin arzikin da ke binne a Najeriya abin ya wuce lissafin mai lissafi. Kar da mu cika ku da surutu, bari mu saka muku bidiyon ko kuma bayanin shi Manjo Hamza Al-Mustapha game da wannan al'amari, wanda shi ɗan takara ne a jam'iyyar nan ta AA wadda aka fi sani da Action Alliance, wanda da yawa daga cikin matasa 'yan Najeriya 'yan kudanci da arewacin Najeriya suke fatan ganin ya dafe madafan iko, duk da kasancewar wasu suna hangen cewa lallai kam al'amarin mai kamar wuya ne, wai gurguwa da auren nesa, duba da jam'iyyar da ya fito daga ciki ƙarama ce. Ga dai kalaman nasa.
Duk Afirka ba wanda ya kai ku arziki, duk kuma Afirka ba wanda ya kai arewa maso gabar arziki. Gas kawai, gas. Kuna da triliyon 3.176 trillion fa na ce, ban san metric cubic tons ba, ba kuma ku taba shi ba. Wannan da ake taba a kudu, wannan kamar duro ne aka ajiye, sai ka ɗau cokali sai ka ce ai lalle mun ɗau gas. A duro ya san ana yi, ai ba ku fara ba. Wannan magana ne shekaru ɗaru ɗaru da za su zo. Ya za a yi ku kasa sarrafa shi saboda jikokin jikokin ku da za su zo? Ya za a yi ku riƙa kukan talauci? Ya za a yi ko da gas ɗin nan ne kaɗai Allah ya baku, ku zauna yau har kuna cin bashi? Wannan abin kunya ya yi yawa, ya yi yawa, ya isa. Mu a wurinmu ba tunani, ba lissafi. Wanda suke ba shugabanninmu shawarwari akan abin da za su yi, wallahi ba san a ina muke ba. Kaga kwanan nan na je wata ƙasar waje akan gano wani abu ɗan ƙarami akan tsaron Najeriya. Rai ya salwanta da yawa akan abin. To muddin wannan abin kuma yana nan, sai an ta mutuwa. Kuma sai a zo a yi muku ƙarya tun kafin a aikata abin da za a yi na kashe mutane. An riga an rubuta yadda za a rubuta, 'yan jarida da safe, rediyo, talabijin su ɗauka, daga ya fito a jarida har an rubuta labarin, amma labarin ƙanzon kurege ne, ƙarya ne. Bari in baka misali. A Kaduna akwai wani dutse guda biyu a kudancin Kaduna, dutse guda biyu tak. Duk mace-macen da ka ji ana a Kaduna shekaru 20, 30 nan da suka wuce, duk dalilin su ne. Binciken muke yi da zurfi. To sai muka je wata ƙasa, saboda kuna da satellite a Najeriya, amma kwanakin kaɗan da ya wuce sai aka ce satellite taku ta ɓata. Ni Hamza Almustapha na san ƙarya ne, kuma akwai wanda sun shugabanci Najeriya a da, su suke gaya mutane cewa ba satellite, ta ɓata a sama, cutar ku aka yi, zambatar ku aka yi, 419 ne. Kuma ni a maimakon marayu, ƙananan yara, Allah ya isa. Kuma za mu tunkari irin wayannan mutane ne, ba na haufi, Allah muke kallo. Wannan duwatsun guda biyu, akwai wani abu da ake kiran shi, wani ma'adani ana kiran shi rhodium. Rhodium, in muka kare wannan, ka ɗauki wayanka ka duba menene rhodium, nawa ne kuɗin shi a yau a kasuwar duniya, a yau nawa yake. Ana sai da shi akan ounce ko kuma kilogram ake siyarwa. Ranar Litinin ana sai da shi akan kilogram haka guda ɗaya ɗan ƙarami haka a dala 482,000. Jiya farashin shi ya sauka ya koma dala 452,000 jiya. Ban san farashin shi yau ba, ɗan kilogram. To ana cika kwantenoni kwantenoni ana yin waje da su.
A duk lokacin da suka zo suke so su ɗauka, kuma Turawa ne, waɗansu kuma suna nan a waɗansu majami'o'i da ake turo su su wakilci ƙasashensu a Najeriya. Sai su riƙa ɗaukar izini su shiga cikin ƙasa. Za ka ga suna ba yara, su kuma yaran ba su san me suke ba. Sai su ba su kuɗi, su ba su bindiga, su ba su ƙwaya. Kuma suna biyan su. Yanzu duk wani suka zo suka ba su, wanda ake biya manyan shine naira 100,000. A kewayen waɗannan duwatsun akwai Fulani da yawa, sun daɗe, kakannin kakannin su nan suke. Wannan yaran sai a ce musu, to da gobe da jibi da gata ku je ku harbi Fulanin nan. Waɗansu kuma sai a ce musu ku je ku harbi ƙauyuka kaza, ƙauyuka kaza, ƙauyuka kaza, duk cikin dare. To abin da labarin da za a gaya 'yan jarida an riga an rubuta, Fulanin nan da su da shanunsu an kashe su. Fulani sai su bazama su tafi su yi daji, su bar duwatsun nan, suna neman ransu, maza da mata, manya da yara, tsofaffi. Da wannan ƙauyukan kuma an yi da safe kuma za ka ji labari har ya riga ya fito, har an gani, har an sani, har an san me aka yi. Aljanu ne suke yi da gaggawa haka har aka sani.
To ina
Ina zuwa, ina zuwa. Ai ka san duk a daji suke ko? Wayannan sai su ce Fulani sun kashe su, haka ne za ka gani a labaran duniya, har ya riga ya shiga jarida, saboda maganar kuɗi ce. Amma yan uwanmu ne duk an kashe su, ana ɓata sunan Najeriya, ɓata sunan Fulani. To idan suka kawo suka bar wannan gurin, su kuma wani yaron da buhunhunan su sun ta cikawa kenan. Dutse ne, yaushe za a gama da wannan dutsen? A shiga a yi ta cikawa, ga containers an bar musu inda za a yi ta jida. To duk hankali ya gudu daga nan har ma jami'an tsaro. Kuma jami'an tsaro sun zo su ma akwai wanda ana biyan su. An cika kwantenoni, za ga tireloli, sai kai ta tambaya menene ake ɗaukan ƙasa ana ta zuwa Lagos da shi, ko wani a kai shi Port Harcourt, wani a kai shi Warri, wani a kai shi Tin Can Island, wani a kai shi Apapa Port. Jiragen ruwa da suka zo da kaya ba sa koma empty. Ni nake ba ni Hamza Al-Mustapha nake gaya maka ba, ina so duk gwamnatin su tunkare ni mana. Abin da ake kashe kuɗi suke suna yi, mu muka samu canjin mu ne na ta yadda muke kukuta saboda al'umma fi sabilillah. Ba na magana haka kawai, na san mai na taka, na san mai nake da shi. Shi yasa kwanakin bayan nan ran Litinin idan suka zo wannan container sun da za su tafi sojo yan wanda suke road block, road block duk kaga na gaya muku road block shirme ne, cuta ne. Duk za a je kafin ma container suna su wuce an riga an biya, container za su wuce. Kuma abin da suka saba faɗa shine cewa ai ƙasa ce muke ɗauka ne za mu yi muku taki don ku girma ku samu abinci. Wannan duk zai wuce. Shi rhodium shi ya fi kowanne abu ƙarfi a duniya, shi ne ƙarfen da ya fi kowanne ƙarfi in an ƙona shi. Ba kumbo Apollo da zai tashi ya je sama, kaga ƙasan kumbo Apollo zaka ga wani abu baki, in yana dawowa ba ka gani kamar wuta tana ci. To in ana sakkowa saboda gudun da yake da poison da ke cikin sararin samaniya inda yake, wato in ka jefa abu a wurin nan ba zai faɗo ba, zai ta tafiya ne haka kawai daga wa'annan wuraren har zuwa can samaniya, Allah kaɗai ya sani. To kowane abu ne in dai babu rhodium to bai isa ya tafi ba, ƙone ya zai yi. Kenan duk duniya, manyan ƙasashen duniya da suke jefa kumbo Apollo da menene menene, dole sai da rhodium. Kuma kuri kaɗan ne ake da shi a duniya, ko kuma kuna da shi. Na faɗi Kaduna ne da gangan, na san sauran.
To jama'a, kun dai ji batu daga bakin tsohon dogarin Sani Abacha, Manjo Hamza Al-Mustapha, kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar AA, wato Action Alliance. Don haka sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin shauran jihohin da zai wasafa. Duba da cewa yanzu ya faɗi jiha kaɗai ce, wato ƙwaya ɗaya tilo daga arewacin Najeriya, wato jihar Kaduna. Wannan al'amari ne da zai ke ba mutane takaici, al'amari ne da zai ringa ɗaure kan mutane da kuma lissafin ƙwaƙwalansu. Duba da cewa kullum cewa ake mafita ake nema a Najeriya domin 'yan cikinta su ji daɗi, sai kaga cewa ga waɗanda suka fahimci al'amuran da wasu ba su fahimta ba, an ƙi a ba su dama kuma an ƙi a jawo su a jiki domin a yi aiki tare da su don a fitar da ƙasar daga cikin halin da take ciki. Wannan ya nuna a zahiri da gangan ake yin duk abin da ake na jefa talakawa da al'ummar ƙasar Najeriya a cikin halin ha'ula'i. Allah Ubangiji ka ba mu shugabanni na gari wanda za su ji kanmu su ji tausayinmu, waɗanda ba za su wahaltar da mu ba, ba za kuma su siyar da kimar mu ba akan kuɗi wajen tozarta mu da kuma sa mu sha wahala. Allah ka sa mu dace, ka amsa addu'a.